MTG Productions Jos presents.
Dijam, abin da na tara ku in gaya muku fa sai a yi haƙuri. Wallahi yanzu na fita na je gun Mamuda mai injin niƙa. In samu naira 20 da zan sayi kamu a zo a dama in wuce nan gun Alhaji in karɓo siga, wallahi abu ya gagara. Wannan talaucin da muke fama, ni wannan abu na rasa menene. Zugum nake, zugum kike, tausaya maki nake mai ruwa. Jibi yaron nan Salim jiya shi ya yi ƙoƙari ya ciyar da gidan nan aka samu bakin salati. Wannan abun mai ruwan ba na iya bacci. Don wallahi ke nake tunawa. Kai.
Baba, ku yi haƙuri da jarrabawa da muke fama da shi a cikin gidan nan. Kuma kamar yadda Allah ya halicci bawa, bari hana shi abin da zai ci shi. Ko da jiya ma, gaskiya na sha wahala sosai domin in ga an ci abinci an sha a gidan nan, kuma alhamdulillah Allah ya karɓi addu'a. Don haka insha Allah zan iya ƙoƙari na in na fita domin in ga na samo mana abin da za mu ci. Mu yi haƙuri.
Taɓe ikon Allah, Allah bai manta da mu ba. Ya Ubangiji Allah ka samu ci wannan jarabawa. Ya Ubangiji Allah ka samu ci wannan jarabawa. Allah ya buɗa ma wannan yaro. Malam shi kuma Ubangiji Allah ya ba shi juriya. Ubangiji Allah ya buɗa kuma ya ba shi lafiyar nema. Albarka Qur'ani.
Saliman, Allah ya maka albarka.
Amin, nagode baba.
Allah ya maka albarka.
Amin, nagode. Zan
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Fitan da za ka yi kuwa Allah zai sanya albarka a fitan. A dawo
To shi kenan.
Amma na gode, na gode.
lafiya, a dawo lafiya. Allah ya kare, Allah ya kare.
Amin, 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 amin.
Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a.
Yaron nan mai ruwan ba abin da zan gaya mishi. Gaba ɗaya lamarinmu ya hana shi ya yi gaba, ya fita harkar neman kuɗin nan gun ƴan uwansa yana tuna mu in ya fita ya za a yi. Gaba ɗaya lamarin fa.
Kane.
To sai godiyan Allah.
Allah dai ya mishi albarka.
Za ki shiga daga ciki ne?
Zan shiga ciki.
To ni zan je can inda ake ɗaura tumakan nan ɗan tattaro taki.
Na'am.
Shara da rana haka?
To gurin ne na gadi yayi kaca-kaca.
Gaskiya ne. To dole a gyara wajen.
Allah Allah.
Sannu di.
Me ka samu mana ne kuma?
Rama ne nan fadama inda da aka yafa raman. To shine na ga dabbobi za su shiga su ɓata na yanko shi.
Eh.
Saboda kin ga lokaci ya kusa yanzu da za a sake zuba shi.
Kai dabara kuwa.
Hakko sai dai yana da ƙaiƙayi.
Kai dabara. Akwai ƙaiƙayi kan.
Eh, sannu Dijam, sannu.
Yawwa, sannu.
Ba ɗan samu wani abin da aka ɗora ba Dije? Ruwa ni'ima ce.
An sha shi a dole ba a samu dai ɗan ɗumi ai ka gani.
Alhamdulillah, to ya za a yi? Allah ya azurta mu. Ya ba mu abin da za mu hore.
Amin. Amin.
Ya hore mana.
Allah ya buɗa in mun sallah lokaci biyar addu'a na kenan.
Amin. Allah akbar.
Allah ya warware mana wannan matsala.
Kai, DJ, samun masu irin ki.
Allah ya warware mana.
Ko kuka gaji irin haƙuri irin na annabawa, matan annabawa da babu akwai kun yi haƙuri da mu. Allah ya maki albarka.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah ya rufa mana asiri duniya wa lahira.
Amin.
Kai.
Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannu baba.
Sannu.
To ni na fito gashi zan fita.
Aka fita kenan?
Wallahi.
Wallahi dama ni ma yunwa wallahi nake ji.
To gaskiya bari in yi maza maza zo min fitan samu in dawo da wuri.
Ba ma wannan ba.
To
Salim, ina da wani damuwa guda ɗaya. Da shi nake kwana, da shi nake tashi.
To lafiya?
Babban burina in ga kayan aure. Amma ga abin duk yadda ya zo ya ba gaba, ba baya. In an fita sai dai a nemo na abinci. Sa'o'inka da wanda suka girme su kaɗan da wanda suka girme ka da kowa ya aure. Da mai ɗa ɗaya da mai ɗa. Amma so nake in gani ne Allah hore. Dan ga in shigo in dinga ana baba oyoyo da yan jikokina. Da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Sarki. To baba, ni karan kaina abin nan yana matuƙan damuna a zuciya. Kuma ba komai ba ne, face kin ga yadda muke a gidan nan. Duk abin da za a ci fa, yanzu hakan nan sai na fita ne na samu kafin a ci a gidan nan. Sai a yi kwana ɗaya, biyu, uku ba a ma ɗora tukunya ba. To baba, ta yaya za a yi a ce mun ƙara kawo wani, mun ƙara ɗora ma kanmu nauyi, duk da cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba zai bar mu haka ba.
Haka ne.
Amma yanayin nake dubawa ba komai ba. Amma insha Allah za mu gani.
To Allah
Allah zai wuce mana gaba.
ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin baba.
Ubangiji Allah ya kawo mana mai alkhairi.
Amin amin.
Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, na gode.
Allah ya baka duk abin da ka sa hannu, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Ka ciyar da mu daga halak.
Amin, na gode. Amin, na gode baba.
Allah ya albarka.
Bari in fita domin in samu in dawo da wuri.
To shi kenan, sai ka dawo.
Yawwa baba.
Salim.
Sannu, ya kufan jikin kuma?
Ah, alhamdulillah Salim.
A baba, dama ba wani magana ba ne, ina da 'yar magana ne da kai.
To Salim.
Gaskiya ya kamata maganar tafiyan gonan nan ya tsaya haka, ka yi haƙuri da gonan nan.
Tsaya ka Salim.
A'a,
Ka fita bakin tasha ka nema mana abin da za mu sa a bakin salati. Dan aikin da zan je in taya ka na riko kuma ka ce kar in je Salim am.
ka dai yi haƙuri da zuwa gonan nan, babu abin da zai gagare ni.
Ina amfanin shi yana yi ka ce sai ka damu kanka sai ka je gona. Da ka je gonan nan ka dawo jiki ya rikice. Kuma yaron nan bakin gwargwado yana yi. Ya zo kuma ya zame mishi aiki biyu, ya nemo abin da za mu ci kuma sannan ya nemo magani. Ai kaga ba zai yiwu ba. Salim, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin baba. Amin amin.
Yara su koyi da halaye irin naka domin halin kirki ake koyi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ka riƙe mu ɗa ɗaya tangar da goma. Allah ya maka albarka.
Allah i mai da kai yadda ka fita shi haka. Ubangiji Allah ya kiyaye ka da sharrin zamani.
Amin, na gode.
Dije? Ikon Allah, yau rubuwan da a ɗora tukunya a gidan nan an fi an kusan wata guda fa.
A
Wallahi da na shigo na ga wannan tukunyan baki ji irin farin cikin da na ji a zuciyata ba.
wane wata malam, ai ka ɗauko ni ai hanna ma manta.
Mahaƙurci mawadaci.
Ka duba ka duba gani na sha na sha. Yau farin ciki da nake ciki.
Yaron nan.
Manjan nan kawai da na gan shi ma akan miyan wallahi sai na ji zuciya na kawai.
Dole, dole Dije am.
Kamar an yanka min saniya.
Wannan yaron da yanzu ya dawo daga aikin wulbaro. Wannan yaron, kai Allah ya masa albarka.
Allah ya mishi. Amin.
Allah ya ma yaron na albarka.
Amin wa alaikumus salam.
Ban gane ta bakwa daga ina?
Ai ita ce surukan nama.
Kai, sanda zuwa, sanda zuwa.
Yawwa, ya jiki?
Lafiya jiki, alhamdulillah.
Yanzu ma na je na ɗan yi roron itacen da za a yi girki da ita, na fita har jeji yau.
Allah.
Jiki alhamdulillah.
Gashi baba an siya mai magani.
Lallai ikon Allah. To Allah ya amfana. Allah ya amfana, Allah ya yi albarka.
Allah ya maki albarka. Allah ya saki gama da duniya lafiya.
Bari
An yi godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To za ki tafi?
sai an jima.
To a gaishe su.
Ki koma gida lafiya, ki gaida iyayen naki.
A gaida 'yan uwa duka. Wai tsuntsu daga sama gashe shi.
Ka yi haƙuri Salim. Akwai abin da na gani a tare da kai ya sa nake son ka, ba wai don wani abu ba.
Na sani kina so na. Ba komai nake tunani ba, illa abu guda ɗaya. Inda za ki duba za ki ga kefa gidanku, kuna da rufin asiri, ni kuma ɗan talaka ne. Hasali ma, duk abin da za a ci a cikin gidan nan kullum sai na fita na nema. Gashi mahaifina, ƙarfin shi ya zaga ya gaza yanzu, bayi da ƙarfi. Wanda ina tunanin gaskiya yiwuwan aure tsakanin yarinyar masu hali da ni irin talaka abu ne mai wahala a wannan lokaci.
Na san baka da komai, amma ina son ka.
Haka ne Aisha. To, shikenan. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan ina miki godiya a bisa ƙauna da soyayya da kike nuna min a wannan gari. Ba zan ce komai ba sai dai in ce Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Kenan na gode.
Ni ma na gode. Don haka ni zan wuce.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Ki goma.
Sannu baba.
Yawwa sannu.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau, na gajiya.
Na gajiya. Kuna nan kalau.
Lafiya ƙalau. Daga ina?
Wato baba, abin da yake tafe da ni gaskiya ba zan iya ganin abin da zai cutar da Salim yau in ƙyale shi ba. Akan yarinyar nan da yake neman Aisha. Baba, yarinyar nan ba mutuniyar arziki ba ce. Yau ki ganta da wannan, gobe ki ganta da wannan, jibi ki ganta da wannan. Saboda baba, yarinyar nan har yawon dandi take yi. Kin ga shi yasa nace bari in zo in same ki a gida in faɗa miki. Gwara ki ɗauki mataki a kai.
To amma kuma wallahi ni yarinyar nan inda ta zo na ganta wallahi ba ta da wani aibu a jikinta. Ni ban ganta da wani shiga ta kamala. Yarinyar mun ɗauke ta mai mutunci.
Baba, za ta yi wannan shigan. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Za ta iya yin wannan shiga ta mutunci, amma ba mutuniyar arziki ba ce baba. Tunda har yawon dandi take tana zuwa bari. To ni zan koma. Eh. To baba, ga wannan haɗin sai goro.
Ina so mu yi magana ne. Daga malam yana bacci. Kafin ya tashi. Maganganu ne na ji shi wanda ban ji daɗinsa ba ko kaɗan game da yarinyar nan Aisha da kake nema. Baka haɗu da Muktar ba? Wai abokinka?
Waye Muktar kuma?
Haka da ya ce sunan shi.
Oh, na gane shi, na san shi. Na san Muktar.
To shi ya zo min da wannan bayani. Ya ce yarinyar Aisha ba mutuniyar arziki ba ne, ‘yar iska ce, tana yawon ta zubar, wane ne? Ni kuma na ce mishi ni ban ga wani alama a game da ita ba. Na ce yarinya kamulalliya? Sai ce min ai dole ne ta yi ta shigan kamala saboda kai. Ni abin ya ban mamaki.
Yanzu Muktar ɗin ne ya zo yake miki wannan magana?
Muktar ne da kanshi ya zo. Ya kawo kuɗi ya bani ice in ci goro.
Subhanallah. Gaskiya kuma wannan magana ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne kwata-kwata. Wata na fahimci duk duniyan nan mutane ba inda suka ƙware wajen munafurci sai in an taso maganan aure.
Haka ne.
Kuma aure ya gaji haka baba. Aure ya gaji ba haka, amma gaskiya na yi mamaki. Mutum sai Allah.
Mutum sai Allah.
Amma ki yi haƙuri baba, ni dai na san babu yanda za a yi in kwaso muku mace mai irin wannan kamala da ya siffanta in kawo cikin gidan nan. Har in na yi haka ban miki adalci kuma ban ma babana adalci. Ki yi haƙuri, in kuwa haka ne zan sake tura baba ya ƙara bincike akan al'amarin nan.
Eh, to a tura shi.
Amma gaskiya abin da ya faɗa kwata-kwata ba haka ba ne.
Kai ni ma ina so kwanton wannan abu gaskiya tsakani har ga Allah. To amma a tura domin aure ya gaji bincike. Kuma ni na tabbatar cewa ba za ka ja mu kiyashi ba.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To Allah ya maka albarka.
Amin, na gode.
Allah ya maka albarka. Allah ya shiryar da mu.
Amin, na gode. Amin, amin, na gode. Na gode.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Salim, ba wani abu ba ne, maganar abokin nan naka. Ashe munafiki ne? Munafiki na kin karawa?
Wane kenan?
Muktar.
Oh, Muktar.
Ya zo nan fa ya same ni, ai yarinyar da kake nema shi ba zai ɓoye mun ba, kaza kaza kaza, ita yarinyar ba kamammiya ba ne, yawon ta zubar take, maganganu ba baka ji ba fa, har yana ban toshiyan baki in sai goro. Kar in yadda in bari a yi wannan, ashe yarinya ba ta da wani aibu. Malam ya je ya yi bincike kwata-kwata yarinya saliha ce. To mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron munafiki.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Kin ga abin da nake faɗa ko? A can baba ni gaskiya ko da a lokacin da kike wannan maganar ma kawai bai kamata kina faɗa ina faɗa ba. Mai shiru. To ya zan yi? Na ce to na tura baba ya je ya ƙara bincike a kai. Amma ni dai na san gidan su Aisha ta samu tarbiyya daidai gwargwado a wurin mahaifinta. Gaskiya domin duk gari ana yaban gida. Gida ne wanda Allah ya musu rufin asiri da kuma rufin asiri na arziki. To kin ga wannan abu ne dama wanda mun riga kusan an saba ji, babu inda aka fi ƙwarewa wajen munafurci sai in al'amarin aure ya taso.
Haka ne?
Ki yi haƙuri. Wannan ya riga ya wuce. Kuma da an kina ta abokina, ni ba wani abokina ba ne, ke dai kawai dai na san shi. Amma ni ba wani abokina ba ne na wani har da
Ya ce min kenan har da cewa kul da kul ba zai ga abin da zai cuce ka kai munafiki. In ya riga ka ɗakin uwarka ko kar ka je.
to kar ma Kawai muna gaisawa.
Ko bakin ruwa ba za ka sha ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya albarka.
Amin, na gode.
Allah ya albarka.
Na gode baba.
Allah ba da sa'a.
Ni zan fita yawa. Sai an jima.
Yaro kamar ɗan.
A Aisha.
Na'am baba.
Ba wani abu ne ya sa ni ki zo ba. Saboda kin ga kimanin kwana 2 kenan mahaifiyarki ta tafi ba ta dawo ba.
Haka ne.
A ina fata dai baki manta da tarbiyyar da na miki ba. Saboda gaskiya tsakanin Allah na hana ki tsayuwa da kowane irin saurayi. Saboda kin san samarin na yanzu. Akwai ɗan arziki akwai kuma ɗan tsiya. To saboda haka gaskiya ba na son ki sake kin tsaya da wani.
Haka ne baba, ni ma ina ta tunani akan tafiyan da mama ta yi kwana 2 bata dawo ba ko lafiya ba mu sani ba. Kuma dama akwai wanda yake zuwa gurina don mun ma fara soyayya da shi.
Waye kenan?
Ba wani ba ne baba, Salim ne.
Salim, Salim, Salim. To, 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 Salim ɗan gidan Malam Musa?
Mm, shi ne.
To gaskiya kin ɗauko ɗan arziki. Ba su da shi kan, amma gaskiya akwai halin da taku. To saboda haka in kin je ki ce masa ya turo magabatansa domin mu yi magana na manya, ba magana ku na yara ba ne.
Ni ma dama ina tunanin ba zan kawo muku mutumin banza ba ko kuma wanda ba za ku iya amince min da shi ba.
To ba damuwa, Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin baba.
Allah saka miki da alkhairi.
Amin na gode.
Idan ina ɗan lazumi ne.
Dama kamar ka san ina son ganin ka.
Allah ko?
Allah.
So ina ce dai lafiya sumul garau babu wani matsala ba laifi ne ba.
Ba laifin da kai.
To alhamdulillah.
Dama ɗazu ne muka zauna da baba ya ce yana son ganin ka.
Aisha, watan gaskiya ki dai kin dage. Kuma ba komai ba ne ya sa nake jin ɗar-ɗar a jikina face duk garin nan babu wanda bai san gidanku ba. Allah ya muku rufin asiri. To, shi sa nake ta jin wani iri kamar abin ya yiwu kamar dai haka. Ni kuma gani ba ɗan kowa ba kuma ba kowa ba.
Na faɗa maka ba na son irin waɗannan magana amma ka ƙi ka daina ko?
Haka ne Aisha, to shi kenan ba zan ƙara ba. Kin ji ko? Ki haƙuri.
To, shi kenan. Yanzu ya kamata ka je ka ga baba saboda yana ciki kuma za ku yi magana da shi.
Shi kenan. Amma tare za mu je ko?
A'a, kai kaɗai za ka shiga saboda ba zai yiwu kuna magana ba ni kuma ina wajen.
Zan je ni kaɗai, tunda haka kika ce. Baba ina wuni?
Malam Salim, lafiya lau.
Na gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya girma?
Alhamdulillah, Allah ne mai girma.
To masha Allah.
Masha Allah.
Yawwa sannu.
Ah, Malam Salim, ka yi haƙuri.
Haka ne.
Na aika maka zuwa cikin daren nan.
A ba komai wallahi.
Don saboda ɗazu da yamma mun yi magana da ‘yata Aisha don ta mun cikakken bayani a kanka.
Haka ne. Haka ne.
Saboda abin da ya sa na aika maka zuwa yanzu saboda ka san shi yanayin aure. Ya gaji bincike. Don saboda ka san halak ne a musulunci.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba zai yiwu a ce ka ba ka sarra akuyanka tare da gaba tana cin danga ba.
Ƙwarai da gaske.
Ina fata ka gane.
Na fahimta.
Don saboda gaskiya na yi cikakken bincike a kanka kuma na samu good advice a kanka.
Haka ne.
Saboda haka in ka koma gida yanzu ka faɗa mahaifinka cewa ya zo mu yi magana namu na gemu da gemu.
Haka ne.
Ina fatan ka gane.
Na fahimta.
Saboda haka da Allah ya sha sai ka faɗa masa.
Haka ne baba. Na gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Da irin karɓa da aka min a wannan gida ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin suma amin.
Kuma insha Allahu in na je zan sanar ma mahaifina domin ya zo ku tattauna.
To insha Allah. Yaron kirki ga ladabi da biyayya ga kuma gidan na gaba da shi. To Allah Ubangiji ya ba su zaman haƙuri. Amin amin.
Yawwa.
Masha Allah.
Ya na ga kin fito gaba ɗaya daga cikin gida ba wani annashuwa ba wani farin ciki a tattare da ke.
Ta yaya za ka ga fara'a a fuska na? Ni na riga na faɗa maka, ka yi haƙuri ka daina zuwa, ina da wanda nake so. Akwai wanda na tsayar. Don ni yanzu haka idan babana ya san kana zuwa gurina, to na tabbatar sai ya saɓa min.
To amma Aisha, akwai abin da nake so ki gane. Ni ina ganin shi wancan da kike faman damuwa kan shi, ina ga bai dace da ke ba. Ni ne kika dace da ni, tunda duk waɗansu hidimomi naki da waɗansu ɗauninki ba ni wanda zai gagare ni.
Amma kai ma na faɗa maka ka sani. Ba wai ina buƙatar kuɗinka ba ne ko wani abu naka. Ko ɗaya wanda na riga zuciya na ya amince da shi, shi nake so.
To shikenan. Ni zan koma, amma ina so ki sake tunani da Allah.
Sani, ya aka yi ne? Ya hanya dai?
Lafiya kalau Salim, ya kake?
Alhamdulillah.
Na same ka lafiya?
Ga mu nan lafiya alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Ai sannu fa.
Ka ɗebo rana fa.
Ai ka bari kawai. Ai tun da na fito na ce baran ƙarasa ko ina barin zuwa same ka don mu ku samu ɗan wata magana.
Ni ma zan so mu shiga cikin gidan. Duk da cewa dai gidan gaba ɗaya rana ya yi yawa. Ko? Wallahi.
Ba kuma mu tsaya kawai mu tattauna maganar sai in samu mu koma gida.
To shikenan. Dama ni ma ina son ganin ka gaskiya.
To Salim.
A Sani, ba wani abu ba ne game da maganar cikin gida ne. Gaskiya da ba dan ina tunanin baba da mama ba, gaskiya da na fita nema. Gaskiya. Wallahi da na fita nema. Domin kaga ga al'amarin auren mun nan da Aisha duk ya riga ya gabata. Kuma ni ba wani abu ba ne da ita. Kuma ka san sha'anin aure. Dole yana buƙatar albishin. Gaskiya. Wallahi da ba dan Umma da Abba ba, gaskiya da na fita. Dama shi sa na ce to zan shawarce ka domin ji ya zan yi.
Eh, gaskiya ne Salim. Nema har ga Allah ya kyau, amma ba wanda bai san sha'anin yau ba.
Haka ne.
Amma ko da itacen nan mu dinga zuwa mana, in yi so mu dawo mu dinga siyarwa cikin garin.
Ke ma ya ɗan samu kuɗi ma abu ya gagara.
Malam, ji mana, kai Salim, na fuskanci kamar kana jin tsoron shi. Wannan shine wanda yake gaya maka, yake neman wannan yarinya. Na kamar kana tsoron shi, ni bana jin tsoron ka. In shi na tsoron ka, ni bana jin tsoron ka.
Ke shi ne? Yi haƙuri mana, haba Sani, menene haka?
Kai waye kai?
Yi haƙuri mana, yi haƙuri mana.
To ai kai ina zuwa. To ai duk cikin ku ba wani abin da za ku iya yi. In kai baka san abin da yake tafiya ba, shi ya sani. Aisha ba matar ku bace. Aisha ba ta yi tsarin ku ba kwata kwata. Ku duba irin kayan da kuke sa. In kauye.
Kaga, malam, kai haƙuri. Tunda matan manya ce, kai ka neme ta ko ka aure ta.
Ai ku zan ba haƙuri.
Ka ji? Dan Allah ka aure ta.
Da har zaka ce wai ko in yana jin tsoro na ne. To kai akai abin da zaka min ne?
Ka rabu da shi Sani. Ina ganin ya fara haukacewa ne. Ƙwaƙwalwan shi ta fara samun virus. Ka yi haƙuri ka rabu da shi. Ka kwantar da hankalinka. Wai da ma wannan ne Muktar ɗin?
Shine nake gaya maka, ba mutumin arziki ba ne.
A ai daga gani ai.
Ba mutumin arziki ba ne.
Daga gani.
Ka sai gida, ni ba zan iya tsayawa ba.
Aisha, amma gaskiya kin ban mamaki. Dama Salim shine saurayinki? Matsiyaci wanda ba shi da komai. Abin da za su ci ma a gidansu ma ya fi ƙarfinsu, sai ya je ya tura baro ya yi dako. Sannan suke neman abin da za su ci. Ki zauna a kan Salim.
Ka ga Muktar, ni Salim shi nake so, kuma shi na zaɓa a matsayin mijina saboda shi ya fi cancanta. Na ce ba na son ka, ka je ka nemi wadda take son ka. Ba dole ba ne.
Abin da za ki ce kenan ko?
Sosai ma, haka na ga ya fi dacewa saboda shi ba shi da shi kuma baya faɗan ba shi da shi, wanda yake da shi kuma yana ɗagawa akan yana da shi.
To shi kenan.
Ban ga amfanin shi ba, saboda kwata-kwata bai dace ba. Amma ni Salim ko da a ce a tsere masallaci shi nake so, kuma shi na zaɓa ya zama mijina. Kawai ka yi haƙuri.
To ba damuwa, zan bar ku tare da Salim.
Ka ga barka jin faɗa maka. Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka rabu da ni, ka daina zuwa, ba dole ba ne tunda na faɗa maka ni ga wanda nake so, kawai ka je ka nemi.
Tun da na fita masallaci zan tafi juma'an nan, hankalinki fa ni ban ga lamarin ki man daidai ba. Me yake faruwa a gidan nan? Ko akwai abin da aka maki?
Wallahi ba komai, ba wani abin da ya dame ni illa ni maganan auren yaron nan ne ba mu ajiye ba, ba mu bai wani ajiya ba. Ina so mu yi mishi bijinta yadda ya yi mana mu ma ko yaya ne mu samu ma mu fita kunyarsa. To ba mu ajiye ba mu bai wani ajiya ba. Shi ne kawai ya dame ni.
Allah sarki DJ. Kin manta da Allah.
A'a, ban manta ba.
Ki dogaro da Allah. Duk abin da kika ga ya faru Ubangiji zai sa mana hannu. Allah ba zai kunyatar da mu akan lamarin nan ba. Insha Allahu irin tarbiyyar da yaron nan ya samu, irin ladabi da biyayya da yaron nan yake mana, Allah zai taimake mu da abin da za mu taimake shi. Kina ga ko saurana na bakin fadaman nan ba zan sai da ita saboda yaron nan ba?
Haka ne.
Allah zai mana komai. Ni ba abun da ma yake ina jin daɗin wannan abun, yarinyan nan natsuwa da na ganta da shi.
Allah ya wuce gaba.
Kai, wannan yarinyan yar gidan dattabai ne.
Wallahi ni ma abin da yake burge ni kenan, yarinyar nan ba za ta taɓa nuna ma wasu iyayenta na da hali ko ta kyamace mu ko wani abu ba. Wallahi abin da yake burge ni da yarinyar nan kenan. Allah ya mata albarka.
Amin. Allah ya ɗora mana hannu.
Amin.
Ki yi haƙuri ki daina ɗaga ma kanki hankali, kar ki zo ki samu wani matsala a jiki.
Haka ne.
Kin ga jikin girma. Yawwa.
Salim, kana ganin za a baka wannan yarinyar kuwa? Dan na gani gaskiya tsakani da Allah. Na gani kamar suna da hali fa.
Allah sarki, Sani kenan. Me kake tunani ne? Za a bani ita in Allah ya yarda. Tunda ina ganin mun daidaita fa, kuma na baka labarin duk yadda muka yi. Tana so na, ina son ta. Ba na ganin akwai wani abu saɓanin abin da kake tunani insha Allah. Ko akwai wani abu ne?
To, Allah ya dama amin amin. Sai dai akwai wani wanda yake neman ta. Alhaji Muktar ɗin nan. Kai! Ba fa mutumin arziki ba ne ba.
Tabbas na ji labarin shi. Kuma dama ban baka labari ba. Ka san abin da mutumin nan ya yi? Ya je ya samu har cikin gidanmu ya shiga fa. Ya je ya samu umma na. Yana ba ta labari wai shi abokina ne. Wai ai yarinyar nan ba mutumiyar ƙwarai ba ne. Ya yi ta dai surutai na ɓatanci a kanta. Wanda tsakanina da shi sai dai Allah ya isa. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya mun.
Dan shi fa in ka gan shi da yarinya fa, to fa shi fa ka sani fa.
Menene kuma?
Tab! Na san halinsa sosai. Ba mutumin arziki ba ne.
Allah.
Wa billahi lazi ba mutumin arziki ba ne.
Shikenan. Ni na san matakin da zan ɗauka. Kuma in Allah ya yarda za mu yi tsayuwan daka. Insha Allah.
Yau na ganka jikinka a sanyaye, ka zo ka yi shiru, wai me yake faruwa ne Habibi?
Watan ba komai ba ne yake damuna Aisha face wallahi rashin lafiyan baba ne yake matukan damuna a zuciya. Na yi na yi da shi domin mu je asibiti amma ya ƙi. Wai wani sai ya kammala shan maganin da wani Dr. Aminu daga garin Magama ya kawo masa kafin koma menene a yi daga baya. Abin ya dame ni sosai, hatta Umma abin yana damunta. Sa'annan kuma kin ga gashi hidiman bikinmu nan ya gabato, saura kwana kaɗan mu angwance.
Allah sarki.
Kuma gashi har yanzu bugu da ƙari ban zo na ɗau wani abu na baki ba.
Wallahi wa'innan abubuwan gaba ɗaya in na haɗa su na ga duk suna kaina ba ƙaramin damuna yake yi.
Abin da ya tayar maka da hankali kenan? Ka kwantar da hankalinka, in dai rashin lafiyan baba ne, insha Allah zai samu lafiya. Akan kuma hidiman wannan bikin namu da ake shirye-shirye, ka kwantar da hankalinka. Babu wani abin da zai gagari baba. Duk abin da bai fi ƙarfin shi ba na san zai iya mana.
Haka ne Aisha. To shikenan tunda kin ce haka. Kuma gaskiya ina matuƙar son ki saboda yadda kike ƙarfafa ni da yadda komai yake tafiya min lami lafiya. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amma yanzu ga wannan, sai ka siya wa baba wani abu da shi.
Kai, ki dai kyauta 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 kyauta. Wai ba kya gajiya ne? Na ji, na karɓa kuma na gode. Amma na dawo miki da shi, ki mana amfani da shi.
Saboda ni?
Kawai.
Amma ni ka san zan fi jin daɗi idan ka karɓa. Saboda ni baba na ce ka siya ma abu.
Babu yadda za a yi ni ban ɗauka na baki ba, kuma ke ki ɗauka ki bani in sa hannu in ansa, bai kamata ba. Ko baki ji me nake faɗa ba ne ɗazu? Ga hidima ya zo, ya kamata a ce na ɗau wani abu na baki domin saboda ai ki rage wani ɗawainiya na hidiman karan kanki na jikinki da shi. Amma ban yi haka ba, kuma kin ɗauko kuɗi kina ƙoƙarin. Kin san Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa ya yi hani ga duk wanda aka ba wa kyauta kuma ya mai da hannun kyauta baya. Ba haka ba ne. Kasancewan tunda na karɓa, ke ma tunda kin bani to kamar na karɓa ne. Insha Allah ki mana amfani da shi dan Allah, kin ji.
Assalamu alaikum. An Salim. Ya gajiya?
Ina Lafiya kalau.
Lafiya kalau. Lafiya kalau, ya baban naka?
Lafiya kalau.
Haba ki Aisha. Ki bar mutum ya zauna a waje, ki bako? Ba ki sake cikin gida? Yanzu kama kana nan gida?
Ba komai.
Kar ki sake maka daga yau.
Ba komai.
In ya zo ki sake a cikin gida. Yawa. Ka ga baban naka.
To baba.
Madalla.
Kai, kin san yadda na ji kuwa? Wallahi sai na ji gaba na yayi ras.
Saboda?
Gaskiya ko? Inda haka duka surukan duniya suke. Kai, wallahi baba muna da sauƙin kai.
Gaskiya ne.
Ko baki gani ba ne? Hannu fa ya bani muka shafa. Da ya kamata ba da ki wasu maza ki samu ki gabatar da hakan ko?
Haka ne. To amma ka san idan ina kallon ka, tun ban ma buɗe gurin da zan karanta ba in ji har na gama hadda.
Na san da haka ko. Ai ni ɗin ma ɗalibin ilimi ne sosai.
Sannu.
Gaskiya Umma, ina ganin ya kamata a je a nemo mai mota domin mu samu mu kai baba asibiti.
Ni ma na ga yafi. A kai shi asibiti kawai.
Gaskiya.
Salim, haba Salim, ga magunguna da Dr. Aminu mutumin magaman nan ya kawo man ban shanye ba. Ku kai ni ina. Haba.
Kai haƙuri Salim.
Allah ya baka lafiya.
Jikin nan na tashi ne. Allah ya tashi ka faɗa. In ba na tashi ba ne. Allah ya samu cika da kalmar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai haƙuri Salimam.
Amin.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa ka fara ne.
Baba. Baba. Ya kamata wannan kukan ki bar shi haka. Ki yi haƙuri. Wanda ya mutu fa ya mutu. Ba zai kuma dawowa. Kuma in baki manta ba fa Allah da ya ɗau rayuwarsa ya fi mu san sa.
Salim, ai dole in yi kuka. Malam fa katanga ne a gare mu. Malam ya riƙe ni da amana tun kafin kai ka zo duniya. Muka haife ka da ni da kai ba mu da wata baraka game da malam. Ya an wayi gari ba shi. Ya ba zan yi kuka ba.
Ni ma ina wannan kuka, amma bai kamata a ce ki dinga zub da hawaye. Sai ya haifar miki da matsala. Kin ga girma ya kama ki, bai kamata ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri kin ji.
Allah sarki malam. Allah sarki malam. Allahu akbar. Mutuwa kenan. Mai raba ɗa da ma'aifi, mai raba mata da miji. Yau an wayi gari daga ni sai ɗa. Aisha, ba abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya miki albarka. Da taimakon Ubangiji da jajircewarki, Allah ya yi wannan abu. Kin zo dai kin ga irin gidan namu. Tun kafin ki zo ma kin riga kin sani. Ba abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya albarka. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Salim.
Na'am baba.
Abin da nake so da kai, ka riƙe amana. Yadda yarinyar nan ta jajirce sai da wannan abu ya yiwu. Da rashin mu, da samun mu, duk ta sani. Amma ta ce ita ba wanda take so sai kai. To dan Allah dan Annabi ka riƙe alƙawari. Ka riƙe ta amana domin ba ni da abin da zan iya yi wa Aisha. Wallahi da ana cire rai a bayar, wallahi zan iya bayarwa saboda ni ta riga ta gama mun komai. Sai dai abin da zan saka mata da shi addu'a.
Haka ne baba. Insha Allah, kamar yadda kika mana wannan jawabi, zan kasance mai biyayya a gare ki. Kuma insha Allah ba zan baki kunya ba. Zan riƙe Aisha tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. In Allah ya so ya yarda. Kamar yadda ta share mana hawaye a gidan nan, ni ma zan iya ƙoƙari in kyautata mata iya iyawa.
Allah ya taya ka riƙo.
Amin amin.
Ko kuma Aisha, ki bi mijinki. Aljanna ki tana ƙarƙashin kafar mijinki. Sai ya ɗaga za ki shiga. Saboda haka dan Allah da Annabi na yi, bari na bari. Shi ne aure. Kin san halin shi ya san naki. Kin ga ba wani matsala. Kin san abin da in kin yi ba zai mishi daɗi ba. Kin san abin da in kika yi zai mishi daɗi. To kin ga ba za a samu matsala ba. Allah ya yi albarka.
Kika tara mu kika mana wannan bayani, ba zan baki kunya in Allah ya yarda. Insha Allah zan riƙe Aisha tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Domin babu abin da bata mana ba a gidan nan. Kuma in Allah ya yarda ba zan baki kunya ba baba. Ita ma kuma ba zan bata kunya.
Shikenan, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Na gode Aisha.